Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aminu A. Dagash a garin Katsina. Zan yi wani ɗan tsokaci ne akan wani clip video da Sadiya Haruna ta yi posting a Instagram. Da dai tunda na ji abin ban so in yi magana ba. To yanayin yadda 'yan uwa da abokan arziki da abokan sana'a suke ta kira na da fans daga sassan garuruwa, jihohi, kai har ma daga ƙasashen waje ƙetare. Wannan ne ga ya dace da in yi magana, in yi tsokaci akan ainihin wannan video clip ɗin da ta saka, wanda ta kama sunana, ta kama sunan Alasan Kwalle, ta kama sunan darakta Lawal Sa'idu Washasha. To, Sadiya Haruna ta yi bidiyo ta ce mun cuce ta, mun cuce ta, mun cuce ta. Ni abin da nake hange shine, ai ita cuta kala-kala ce. Idan mutum ya cuce ka, sai ka fito ka ce ya yi mana abu kaza, ya cuce ni ta ɓangare kaza, na an san man kuɗi bai yi mana kaza ba. Saboda cuta kala-kala ce, akwai 419, akwai damfara, akwai zamba cikin aminci, akwai robbery, kai abubuwan da za su kasance na cuta ma suna da yawa. To bata faɗi ƙwaya ɗaya ba. To zan yi fashin baki akan wannan maganar wadda ke ta yawo, mutane suke ta kira wuna. Last year 2018 kenan, Sadiya Haruna ta yi kirani, ta ce ta yi casting ɗina a fim ɗinta, ta yi inviting ɗina a fim ɗinta da za ta yi guda biyu a garin su Maiduguri. Suka zo suka saka date ɗin da ita da daraktan cewa za a yi shi March on 20, 2018 kenan. To a time ɗin ni kuma on 31st shine ake ɗaura mana aure, saura kwana 11. Ina cikin shirye-shiryen bikina, amma na amsa mata na ce za ni je. Muka zo muka yi maganar kuɗi da ita, ta nuna mana cewa ita tunda sabo producer ce ya kamata mu tausaya mata da sauransu. Muka yi magana akan abin da za ta bayar, ta nemi ragi, na sake rage mata. At long last muka yi magana da ita, da date ɗin ya ƙure, na ce ta turo mani kuɗi na, ta turo mani part payment, kashi 2 bisa 3 na abin da zan je in yi mata aiki. Muka yi agreement da ita idan na je na gama mata aiki za ta bi da cika mana kuɗi na sana in dawo. Muka yi da ita za ni je zan mata kwana 3, saboda ta gaya min cewa aiki na baya da yawa a cikin fim ɗin daga guda biyu. Na zo 19 ga wata, na zo na shiga Kano, muka yi magana da Alasan Kwalle saboda tare da shi za mu tafi. Tun da sassafe muka je muka ɗauki drop ɗin mota, muka tafi, muka kama hanyar Maiduguri. Muka yi taking risk a time ɗin duk da irin wannan abubuwan da yake faruwa a Maiduguri. Muka kama hanya muka tafi Maiduguri. A lokacin da muka shiga Maiduguri, muka mata waya, ta zo ta bar mu a bakin titi, muka ta jiranta, bata aiko aka tafi da mu ba. At last dai mun kai kusan 2 hours ma a bakin hanya, mutane suka dame mu. Sara ta zo ta turo, aka zo aka tafi da mu. Lokacin da muka je muka same ta a location ɗin da take, muka gaya mata cewa to ya kamata a kai mu masauki, mu je mu dan sauke kayan mu, mu wanka, sana mu san me ya kamata a yi. A time ɗin sai ta ce mana bara za ta yi waya za a zo a kai mu. Muka yi ta jira ba a zo ba dai. At long last sai tana ta bige-bigen waya tare da samarinta, aka zo aka ɗauke mu, aka je aka kai mu wani wuri wanda hotel ne ƙarami sosai, wanda hotel ɗin ma kwata-kwata bai ba, babu wanda zaka iya ɗaukowa bakon mutunci wanda ake ganin girman shi ka iya kai shi wannan wurin ka ce zaka ajiye shi ya kwana. Muka ce mata gaskiya wannan wurin ba zai yi ba. Ta ce to shikenan, yanzu mu koma location ɗin, za ta nema mana inda za mu kwanta. Muka sake koma location ɗin. At last dai muka ga tana taka maka mai saboda ba ta da standard wurin da za ta iya ajiye mu ma kwana. Sai muka fita da ni da Alasan Kwalle, muka je muka nema makan mafita, muka samu wuri muka sauka. To ta zo muka yi making arrangement da safe mu za a fita shooting. Muka zo ba ta da ma standard wurin da za a yi mata ma fim din ma. Ta zo tana ta kama kame, muka ga cewa za ta yi asara, duk da mu ba 'yan Maiduguri bane ba, amma muna da alfarma a cikin garin. Muka nema mata flat house, gida mai kyau, muka kirawo ta, muka zo, ta zo ta gani, ta ce eh yayi wannan, ta yi godiya, ta yi murna. Muka zo aka fara aiki, aka zo ana ta aiki, tana ta samun problems ɗinta dai nan cikin garinsu da sauransu. At last muka zo muka kwana 4, ni kwana 3 muka yi da ita, amma muka kwana 4. Daga ƙarshe ta zo cikon kuɗin da Alasan Kwalle ya rage saura sun ɗaya gama, ba ta da kuɗin da za ta iya bashi ma cikon kuɗin shi, duk da bata ga cewa irin halaccin da muka mata ba. Kuɗin motan mu aljihun mu ne, wurin kwanan mu aljihun mu ne, cin mu aljihun mu ne, shan mu aljihun mu ne, sana wasu abubuwan ma na location mu ne muke mata alfarma, duk da ba garin mu bane ba. Duk bata kalli wannan ba. Ta zo suka kama haya gaga, ta fara surute surutai. Na kirawo ta na gaya mata cewa ya kamata ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi ta nema ma Alasan Kwalli cikon kuɗinsa ta bashi domin ya kama hanya. Ni alabashi zan tsaya da kwana 3 muka da ta, gashi na kai kwana 4, gashi rashin biki na lokaci ya ƙure. Na ce mata ba damuwa, ni zan zanna mu yi magana.
Bayan mun gama magana da ita kuma some minute haka, sai ta kira wani take gaya man cewa wai wannan aikin ai nata ne ko? Na ce mata eh, fim ɗinki ne mana. Sai ta ce man to shikenan, ta ma fasa yin aikin, dan haka kawai yanzu ma zan iya kama hanya in tafi Katsina. Na ce mata alright, ba damuwa. Na zo muka yi magana da Alasan, shi ma ya ce ga yadda suka yi da ita. Muka ce to shikenan, ba damuwa. Muka zo muka yi haƙuri, washe gari muka kamo hanya muka dawo mu gida. Wannan shine asalin abin da ya faru tsakaninmu da ita. Bata san cin mu ba, bata san shan mu ba, bata san makwancin mu ba, bata san meye transport ɗin mu ba. Daga Kano muka kama har Maiduguri muka je muka dawo. Abin da ta turo mana, ni abin da ta turo mana ma dai ni a account ɗina baki ɗaya a mota ma ya ƙare ma. Amma duk bata kalli wannan halaccin da muka mata ba, wai za ta buɗe baki ta bidiyo ta ɗora cewa mun cuce ta, mun zalunce ta. Me a yanzu ana cikin meye ne abin cuta ko zalunci wanda mu ne ta cuta, mu ta zalunta? Amma duk bata kalli wannan ba, za ta fito ta aibanta mu, ta lalata mu, ta nemi ta ɓata ma idanun duniya, mutane su dinga kiran mu suna yi mana maganganu. To ina kira ga masoyanmu da su tsaya su yi nazari sosai, su ji wannan abin da na faɗa. Idan har ni Aminu A Dagash na yi ma Sadiya Haruna ƙage ko sharri, ko kuma na faɗa abin da ba haka yake ba, Ubangiji Allah ya saka mata, Allah ya bi mata haƙinta. Kuma ita kanta in har za ta ji wannan voice ɗin da na yi, wallahi ta san gaskiyar abin da ya faru kenan. To don haka ina kira ga masoyanmu da duk wanda ya kalli wannan bidiyon nata da ya san